إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna maraba da shigowa watan Ramadana. Allah subhanahu wa ta'ala ya shige mana gaba, ya taimake mu wajen tacewa da daidai, ya kuma kiyaye mu, ya kare mu daga faɗawa kurakurai masu yawa wanda zai hana karɓan azuminmu. Su ‘yan kaɗan kaɗan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana su. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana, idan kun guji manyan zunubai, to Allah subhanahu wa ta'ala zai kankare muku ƙananun zunubai. Don haka babban zunubi shine shirka, mai biye masa kaba'ira na waɗanda suke da wannan kuma su ne ake ce musu lamam, wanda suke ƙananun zunubai, duk da wasu malaman sukan ƙarawa, kamar irin su wannan a cikin Manzumatul Kaba'ir da sauran yanda malamai suke ta hakaitowa. Ala ayyati hal, wannan shekara shine ta 1441 zan ce, wacce muka fara azumi ranar Talata, wanda yau muna 5 ga wata da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda tsaiko da aka ɗan sassamu, ba mu samu mun fara wannan darasi na maraba da Ramadan ba, kamar yadda muka yi alkawari, insha Allahu rabbi za mu gudanar da darussa na aƙida a cikin wannan wata mai albarka, domin falala da samun da ƙoƙarin dacewa da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya so. Duk da cewar wannan wata ita wata ce na Alƙur'ani, wanda nusus da dama sun gabata cikin darussa da ya gabata cewar lalle wannan wata na Ƙur'ani ne. Magabata sun kasance suna karatun Ƙur'ani, bal Annabi sallallahu alaihi wasallam da Jibrilu sukan zuwa su yi muraja'a, su yi tadabburi, su yi abubuwa da dama. So abin da yake da akwai irin su malamai kamar Imam Malik rahmatullahi alaihi, idan wannan wata ta zo sai ya ajiye dukkanin durus nashi na aqida, fiqh, tafsir da waye da sauransu, sai ya ce wa ƴan uwa ɗalibai su tafi su je su yi karatu na abin da ya shafi Qur'ani, su karanta shi daga mushafi. Wannan ya taimaka mana muka kalla to ga yanayi na fursa da muka samu, za mu samu fursa a cikin watan Ramadan, me zai hana mu yi amfani da wani ɗan ƙaramin lokaci na tunatar da mutane cewar shi fa wannan Ƙur'ani da za a karanta shi a yi aiki da shi, ma damar babu aƙida babu tauhidi fa to ba zai yi aiki ba. So wanda a kullum dare da rana aikin malamai Ahlus sunnati wal jama'a shine ƙoƙarin karantar da al'umma cikakken aƙida ta musulunci, ta wanda zai kare su daga tauhidi, daga faɗawa shirka, su tabbata akan tauhidi. Wannan ya ba dama muka ce to za mu yi ƙoƙari mu kalla mun mayar da hankali a kai, kamar yadda Jundub bin Junada ko waninsa yake cewa sun kasance matasa majiya ƙarfi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake koyar da su farko shine sai a karantar da su imani, ma'ana tauhidi kenan. Idan aka karantar da su tauhidi daga kafin aka fara karantar da su Alƙur'ani. Bayan an karantar da su Alƙur'ani, sai hakan ya zama ya ƙara musu imani lokacin da suke karantar Ƙur'ani. Saboda me? Da farko sun sami imani, sun yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau, sun yarda da alamomin tashin alƙiyama, sun yarda da duk wani abubuwa kamar hadisin Jibrilu da yake cewa ya Rasulullah fa akbirni anil Islam, al-islamu an tashhada an la ilaha illallah, har ya zo ya bashi al-iman, al-ihsan da sauran abin da ya shafi haka. So wannan da suka fara fahimtar tauhidi, suka san imani da ya shiga zuciyansu, shikenan sai ya zama mai lokacin da suke karanta Qur'ani sai ya zamto fa zadahum imanan, sai hakan sai ya ƙara musu imani. Shi yasa can da ake cewa bayan an dawo daga yaƙin Badar ko yaƙin Uhud ko waninsa, da can sai mutane suka fito suka ce to fa ga can fa mutane fa innan nasu yajma'u lakum fakhshawhum, sai hakan sai ya ce fazadahum imana, Sai hakan sai ya ƙara musu imani, saboda me? Suna da imani, sun san cewa Allah subhanahu wata'ala shi zai taimake su, kuma bisa taimakon Allah sai Allah in ya taimake su suka ci nasara. To duk da wannan, idan mutum ya samu tauhidi, ya samu imani, to lalle lamuransa suna cike da nutsuwa, suna da cike da wannan. Ko da ka same shi yana ta zikiri da sauransu, sai ka gan shi da kuncin zuciya, tunda Allah subhanahu wataala ya ce wa man a'rid an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhum yawmal qiyamati a'ma. So zaka ga mutum gashi nan yana ta tasbihi kullum, Allah Allah Allah, wai da sauran ire-iren wannan kamar yadda suke, amma sai ka same su da kuncin zuciya. Saboda me? Sun kafa akan wani abu ne guda, cewar wai soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai zai tsiratar da su, wanda kuma haka ba haka ba ne a gaskiya. Ba wai son annabin ne ba ma so ba, a'a, lallai son annabi wajibi ne, amma fa ai Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ya ce ku bi ni, ku bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ka yi tamassuki, ka yi koyi da Annabi, so wannan sai baka dama na me? Na ƙoƙarin ka samu aljanna kuma ka samu nutsuwa ta zuciya tun a nan duniya. Amma ka zo kana son annabi, kana tutiyar son annabi, kuma annabin ya ce ka ɗage gemu, ka bar gemu ya rawata, ya kai ka aske, ka ɗage wandonka. Yake cewa Abdullahi bin Umar, yake cewa in kunta Abdullahi fa in ka kasance bawan Allah na gaske, to ka ɗaga tufafinka. So shi yasa a ce al-thawbil mu'min nisfu saqain, shi mumini fa tufafin shi shine rabin kwafrinsa, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Bukhari, Kitabul Iman, babin shi ina ga na 9, wanda hadisi ne aka samu daga Anas, haka akwai daga Abi Huraira, hadisi na 14, 15 alama azkur. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi mimma siwahuma, ko kuma la yu'minu ahadukum hatta akuna ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Dole ka so annabi sama da kowa, sannan kuma shine ittiba, ka bi annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa muka dage dare da rana don ganin me mun yi karatun tauhidi, mu fahimci me tauhidi, mu karantar da al'umma tauhidi daidai gwargwadon abin da Allah ya sare mana, saboda me? A gudu tare a tsira tare. Wanda har kullum mu ma fatan mu zai mu fahimci mene tauhidi in tsantsa, saboda me? Daga baya ma bautawa Allah subhanahu wata'ala bayan mun sani. Wannan yasa dalili muka zaɓi littafi ɗaya daga cikin littafin Ahlus Sunnati wal Jama'a, wanda yake mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, domin gabatar da karatu a cikin littafin su wannan wata ta Ramadana, wanda yau muka fara da ikon Allah 5 ga watan Ramadana shekara ta 1441. Insha Allahu za mu riƙa gabatar muku, na turo muku wannan saƙo daga zauren Al-Khulafa'ur Rashidin ala manhaj salafi as-salih. Assalamu alaikum wa rahmatullah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Wannan littafi na Ƙawa'idul Arba'a an karanta, an wallafa shi ne akan wasu ƙa'idoji guda huɗu. Ƙa'idan huɗu kowanne yana magana ne akan abin da ya shafi aqidar Ahlus Sunnati wal Jama'a ko kuma tauhidi, abin da suka wannan akai. Farko malam ya buɗe littafinsa sai ya kasa shi kashi biyar. Na farko sai ya buɗe muƙaddima, ya nuna maka daraja na wannan littafi, ya yi maka shimfiɗa domin ka fahimci me littafi. Farko sai ya buɗe da addu'a, domin tauhidi baya shiga kai tsaye haka sai an ma addu'a. Kuma wannan shine daraja irin na malamai na magabata, wanda farko idan suka tashi, kai a matsayinka na ɗalibi, sai su zo su yi maka addu'a don ka fahimci gaskiya. Saboda haka annabawa suka rayu a kai, hubbi hidayatin nas wa iqamatil hujjati ilai. Saboda me? Farko su saka suna son mutum ya shirya, suna so mutum ya shirya, su bar abubuwan da suke yi. Shi yasa zaka ga dukkanin annabawa saboda son mutane su shirya, sai kaga ce sai su ce ya qaumi abudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ay ghairillah. So da me sai su kawo ku su zo suna ku bauta Allah, ba babu wannan ku.
In kuka zo kuka ce a mu mun tarar da abin da iyayenmu da kakanninmu suke, sai ce awalau kana aba'ukum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. To iri-irin waɗannan da dabarbaru da hikimkimu duka sai ka kalla suna biyowa saboda me a zo a. Amma idan ya gagara fa, abubuwan ba zai sai yake cewa rabbi la tazir alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tadharhum yudullu ibadak. Saboda me? In sun fahimci lokacin komai ya riga ya yanke, to shikenan an tsayar musu da hujja. To nan gurin kuma sai abin da Allah ya sai kaga Allah ya ba mutane kwana 3. Mu annabi sai Allah subhanahu wataala ya sa annabi ya roƙa kada a hallakar da mu kwaf ɗaya ga baki ɗaya. So shi yasa sai aka zo sai dai a azabtar da wasu ta gefen can, wannan a kama shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha liyumli lidh-dhalimin hatta idza akhadhahum lam yuflit. Allah yana talala wa azzalimi, amma ranar da ya kama shi kuma ba zai iya kuɓucewa ba. To don haka ƴan uwa, ala ayyati hal, wannan littafi yana da matuƙar muhimmanci. Malam sai ya buɗe ma da addu'a saboda me? Abin ya shiga zuciyanka. Idan Allah ya wanke ma zuciyanka sai ka karɓe shi fresh, wanda dama ya dace da abubuwa na nassi, wanda ya dace da hankali wacce take lafiyayyar hankali, ba wacce ta gurɓata ba. Don haka sai malam ya buɗe ma da addu'a. Ƙa'ida ta biyu kuma shine sai yake cewa kasancewar annabi fa sallallahu alaihi wasallam da ya yaƙi wayannan kafiran fa, suna cewa sun yarda da tauhidi na rububiyya, wanda yarda da tauhidin rububiyya kaɗai baya fidda mutum daga kafirci ya shigar da shi musulunci. Wanda in mutum ya fahimci haka zai koyi. Sannan ku sani cewar sun zo akan abubuwa ne na bautan waliyai da sauran abubuwansu waɗanda suke bautawa. Don wannan haka a cikin abin da ake fama da shi a irin wannan lokacin, ita ya akhi, ka fahimci wannan abin ɗan uwa, ka yi ta'ammuli ka gane cewa shi fa rayuwar nan ba wai ana yin shi ne kara zube ba, lalle da karatu ne. Kamar yanzu mota ce, in ka siyo ta sabuwa za ka same ta da manual nata, waya tana da manual, ga yanda za ka bi da ita in kana so ta yi lasting, ga yanda za ka bi da ita in kana so ta yi kaza. So daga ka saba ma wannan ka'idojin nasu sai ya zama to balle kai dan Allah da ya halicce ka ya sanya maka manual ɗinka tun kafin a halicce ka. Aka sanya ma Qur'ani aka ce ka bi shi, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilillah. Allah ya riga ya sanya muku, ya ce wannan kuma shine hanyarsa, ku bi shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum taraktukum alal bayda layluha kanahariha la yadhigu anha illa halik. Ma'ana ya bar ku akan wani haske wanda daranta da rananta kala ɗaya ne, lailuha wa nahariha sawa, kamar yadda Ibn Majah ya rawaito a cikin sunan nashi cikin muqaddima. Don haka ƴan uwa, karatu wannan shine abin da yake wajibi akan mu, kuma da aiki da karatu. To abubuwa sai ka'ida ta uku wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin waɗannan bayi su Abu Jahal da sauransu suna nan a rarrabe cikin addininsu. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Shine sai Allah ya ce wala takunu minal mushrikin minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Dan haka Allah ya hana mu rarrabuwa. Allah ya riga hana mu rarrabuwa, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. An samu ƙabila ƙabila, yare yare, saboda me? Li ta'arafu, ba zan mu riƙa fahimtar yare ne, ba wai don wani abu ba. Amma wanda ya fi wani shine inna akramakum indallahi atqakum shi. To amma da yaka zo sai mu muka bi tafarkin wayannan bayin Allah. Yau wannan ya kafa ƙungiyar can, wancan ya kafa ƙungiyarsa ta can, wannan a karya ku kaza, a raka ku. Turawa suke cewa unity we stand ko divided we fail, kamar dai yadda suke faɗa. Wai in ka kuka haɗa kai za ku tsayu, in ku kuma kuka rarraba kenan kuma za ku ci, ba za ku yi nasara ba. Dan na fassara musu daidai. Don haka ƙa'ida ta huɗu kuma malam sai ya kawo mana mushrikan wannan zamanin sun fi mushrikan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafirci. Kuma haka ne. Su wanda a yanzu a lokacin da aka kalla duka kafircinsu a cikin uluhiyya ne, tauhidi na uluhiyya, so ba sai akan ta rububiyya ba. Amma yau sai kaga wani ya ce wani ne ya halicce shi, sai kaga yana cewa wani ne ya halicce shi, kuma haka yana iddi'a'in musulunci. So kun ga irin wannan shirkan su sai zamto Ya fi tsanani ma akan su shirkan Abu Jahal da sauransu. Sai kaga Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ardi, sai ya ce la yaquluna la, la yaquluna la. Sai su ce Allah ne ya halicci sammai da ƙasa. Amma yau inda zaka tambayi wani sai ya ce ma malamin shi. Subhanallah. To wannan wani kalan batan basira ne. Allah subhanahu wataala ya shirye da mu baki ɗaya. So da wannan ne yasa da muka kalli abubuwa sun yi yawa muka yi kwaɗayi, ba wai dan mun kai ba, sai dai kawai mun samu dama ne da Allah subhanahu wataala ya ba mu na ƙoƙari da muka tara jama'a tun ba yau ba muke turo musu karatuttuka na maluma, wanda a yanzu darussa da yawa sun dakata, yawanci sai na tafsiri da sauransu. Shine muka yi amfani da wannan lokaci wanda za mu yi tarjama wanda zai zamto khas bi waɗannan abokanmu da suke cikin wannan zaure mai albarka na al-khulafa'ir rashidin ala manhaj salaf salih. Muna mana fatan alkhairi. Insha Allah a darasi na biyu sai mu shiga cikin littafin alqawaidul arba'a in domin ji ya darussan yake a hankali sai mu fahimce shi idan Allah subhanahu wata'ala ya yassare mana. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya yassare mana ya kuma datar da mu da abin da ya so ya kuma yadda da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.